Jami'an Turkiyya sun ce mai yiwuwa shugaba Erdogan ya gana da yarima mai jiran gadon sarautar Saudiya Mohammed bin Salman a lokacin taron koli na ƙungiyar G20 da za a yi a makon gobe. Hakan ya biyo bayan rahotannin da ke cewar ƙungiyar leƙen asirin Amurka ta CIA ta alakanta yariman da kisan ɗan jarida Jamal Khashoggi a birnin Santambul a watan jiya. Sai dai ministan harkokin wajen Saudiyar ya musanta hakan. Yana mai cewar an wuce gona da iri a sukar da ake yi wa shugabannin ƙasar ta Saudiya. Ga dai rahoton Fauziya Kabiru Tukur.
Ƙawance kenan na kud da kud. Amma Majalisar Dokokin Amurka yanzu ta sa wa Yariman ido. Tana son ta san rawar da ya taka a kisan ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi. Sai dai a Riyadh kuma babban jami'in diplomasiyyar ƙasar ya mai da martani.
The Crown Prince of Saudi Arabia is not involved in this.
Yarima mai jiran gado ba shi da hannu a wannan abin. Mun bayyana haka ƙarara. Ana gudanar da wani bincike yanzu haka kuma za mu hukunta mutanen da suke da alhakin wannan.
Saboda haka wannan wuce gona da iri ne ga masarautar Saudiya.
Show us the evidence.
A nuna mana hujjar, idan Turkiyya tana da shaida a bayyana ta. Duk abin da muke ji abubuwa ne da aka kwarmata, a nuna mana hujja, sannan sai mu yi magana. Wuce gona da iri ne ka samu mutanen da suke kiran da a cire ko kuma sauya mana shugabanni, abu ne da ba za mu amince da shi ba.
Baya ga wannan, akwai wani rikicin kuma, inda ake fuskantar yunwa mafi muni a tarihin Yemen. Saudiya na fuskantar matsin lamba na ta kawo ƙarshen hare-haren bama-bamanta da kuma kulle iyakar da ta yi.
We are doing everything possible.
Muna yin duk wani abin da zai yiwu domin takaita wahalar da mutane ke sha a Yemen. Idan kana da wata ƙungiyar 'yan bindiga da ke da ƙawance da Hezbollah, ga kuma Iran da ke harba makamai masu linzami 200 a garuruwanmu, sai mu zauna mu zura ido?
Saboda haka idan na fahimce ka, Saudiya da kuma ƙawayenta ba a shirye suke su kawo ƙarshen rawar da suke takawa a yaƙin ba kenan?
We have said
Mun ce muna goyon bayan duk wani yunkuri na siyasa da za a yi domin nemo bakin zaren rikicin Yemen.
A wannan makon ne Sarki Salman ya gabatar da ajandar ƙasarsa ta shekara mai zuwa. Kuma ɗansa Yarima mai jiran gado na a gaba. Wata alama da ke nuna wa 'yan Saudiya da kuma duniya cewa masarautar ta tsara wa kanta abin da ta sa a gaba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A jamhuriyar Nijar yau ne aka yi jana'izar mawaƙin nan kuma tsohon malamin makaranta Mamman Malam Barka, wanda Allah ya yi wa rasuwa a jiya bayan wata rashin lafiya, yana mai da shekaru 59. Marigayin yana ɗaya daga cikin mawaƙan da suka fi yin suna a ciki da wajen Nijar. To wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun shaida wa BBC yadda suka ji da wannan rashi.
Allah sa kwanciya hutawa, Allah shi ƙarar musulmi za mu ce. Mamman Barka a sanin da na mishi a dai ba da labari da harka ya sami abin da ya shahi bunƙasa al'adunmu na gargajiya, dare da rana kowane lokaci an ka kira shi, mutum ne wanda zai zo ya ce maka na'am kuma ya baka ra'ayin shi, an akwai galgadin da zai ba da yana iya ba da shi.
Mamman Alhaji Mamman Barka ni abin da ya shahi kiɗi na gurmi ni ɗin ma shi ya koya min kiɗi. Dan shi kama hannuna ya gwada mani ga yanda za na fara riƙe gurmi na, ya ma zan ma yi in ƙera gurmi na, shi fara mun. Kenan abin da nake yi hiɗi game da dai bakin ɗan zama da muka yi kamar dai shekara 20, kamar presque kullum muna ganin juna. Abin da nake yi hiɗi mutum ne wanda ke baya da wannan kamar ya ce tun da shi ga shekarun shi ga matsayin shi wajen kiɗi, mu da ke biyo muka biyo baya bari ya yi nisa da mu. Mutum ne wanda ya kullum ya matsa ni kusa da shi.
Da taimakon ci UNESCO ya samu hanya ya tai shi da kanshi ya bisa kan Radico Lake Chad ya koyi wannan biram. To yanzu da wuya mu ce za mu samu wanda zai ɗauka wurin shi fisbilillahi. Ban ce babu ba, mai waɗanda da ke zuwa sai su yi wasa tunda ya yi yawo da biram da riko a duniyan babu inda Mamman bai ta yi ba. Sai dai in ce kuma ka san shi kowa bisa kan mutuwa yake, sai dai waɗanda wanda ya riga wani, sai dai mu ce vraiment mu yi babban rishi.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wasu 'yan bindiga a kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar sun halaka ma'aikata bakwai na wani kamfanin Faransa da ke aikin haƙo rijiyoyi domin samar da ruwan sha ga mazauna wani sansanin 'yan gudun hijira. An kai harin ne a ƙauyen Tumur na kusa da iyaka da Najeriya da kuma Chadi. Haka zalika an kashe jami'i guda sannan aka jikata wasu ƙarin mutanen biyar.
Gwamnatin Zimbabwe za ta biya diya ta miliyoyin daloli ga manoma fararen fata da aka ƙwacewa gonakinsu a lokacin mulkin tsohon shugaba Robert Mugabe. Matakin biyan diyar dai na ɗaya daga cikin sharuɗan da gwamnatin Amurka ta shimfiɗa domin cire takunkumin karya tattalin arziki da ta sakawa gwamnatin ta Zimbabwe. To a ci gaba da kawo muku rahotanni akan gasar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafar Afirka na BBC na bana. Yau za mu gabatar muku ne da bayanin ɗan Ghana Thomas Partey, mai taka leda a kulob ɗin Atletico Madrid.
Yeah, I feel great. I think it's
Na gamsu matuƙa, wani abu ne da nake mafarkinsa ya tabbata. Ba abu ne mai sauƙi ba, mutum kamar ni wanda ba shi da komai ya kawo wannan mataki.
I started in a small village.
Na fara wasa ne a wani ƙauye inda mahaifina yake manajan wata ƙungiya. Ya yi sadaukarwa mai ɗimbin yawa wadda bai gaya mini ba. Shi ne yake sayar da wasu kayansa don ya saya min takalmin ƙwallo.
From that age I was
Tun ina ƙarami nake sha'awar gwanintar Michael Essien, kuma duk wani ɗan wasa mai tashi yana sha'awarsa. Na yi ƙoƙarin zama mai tarba ƙwallo ta hanyar amfani da basirar Michael Essien. A matsayin ɗan wasan gaba kuma nakan yi amfani da ƙarfin Yaya Toure. Cin ƙwallo yana sa a sanka a duniya, saboda yanzu komai na ƙwallo ya koma ga batun cin ƙwallaye ne. Cin ƙwallo zai sa a sanka a duniya, saboda a yau cin ƙwallo shine wasan ƙwallon ƙafa. A duk lokacin da ka ci ƙwallo sai ka ji wani irin ƙwarin gwiwar ƙara ciwo wasu ƙwallayen. Dukkanmu mun san cewar mashahurin mai horar da 'yan wasa ne, kuma ɗaya daga cikin masu koyar da 'yan wasa a duniya. Ya taimaka mani iya tsayawa a duk wani wuri da ya sa ni. Ba abu ne mai sauƙi ba ɗan wasa ya iya taka ƙwallo a matsayi daban-daban. A gare ni kam yana ƙoƙari ga rayuwata, ya kuma cancanci girmamawa matuƙa. Kakar ta kasance mai armashi saboda mu ne na biyu a gasar wasan, mun kuma samu nasara a gasar zakarun Turai, kuma mun ci Real Madrid a gasar Super Copa.
I'm Thomas Partey, a player.
Ni ne Thomas Partey, ɗan wasan Atletico Madrid da babbar ƙungiyar wasan ƙwallo ta ƙasar Ghana. Ina roƙonku ku zaɓe ni a gasar BBC ta zakaran ƙwallon ƙafa na Afirka na shekara.